Tura wa mutum message ya buɗe sau ɗaya kawai, in ya buɗe sau ɗaya ba zai iya sake buɗewa ba, balantana balle yawa mutane forwarding ko sharing har su ji abin da ka faɗa. Yanda za ka yi shine in ka shigo wurin recording kamar haka, ka shigo cikin Telegram ɗin, ka zo wurin WhatsApp, ka zo wurin recording kamar haka, ka danna typing ya buɗe ma haka. Kana son ka yi voice ne, voice call kake so ka yi yanzu misali. Yanzu misali ace voice za ka yi, sai ka zo ka taɓa kan voice ka ja sau ɗaya ne yanda ba zai sake iya amfani da shi ko ya tura ma wani ba. Sai ka zo nan wurin da aka sa one ɗin nan, sai ka taɓa kai kamar haka. Ya nuna maka, sai ka taɓa kan OK. To kana turawa, idan ka tura wa mutum, to sau ɗaya kawai zai iya kallo, ba zai iya tura wani ba. Bayan ka haka kawai sai ka zo ka taɓa turawa, ka tura wa mutum sau ɗaya zai iya buɗewa, ba zai iya gani so ba zai iya jin abin da ka rubuta sau ɗaya ba, sau biyu ba, yanda ake kenan. In kun daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Akwai wasu update da za mu ɗaura akan WhatsApp sosai sosai.